بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya kaddara muna dawowa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan jiha ta mu ta Tawa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, domin ci gaba da karatun littafinmu na Bulughul Maram da muke gabatarwa a kowace rana ta Asabar, wanda bayan hutun takaitaccen lokaci da muka yi wanda muke gabatarwa duk shekara na azumin Ramadana, to kuma yau Allah ya kaddara dawowa don ci gaba da wannan karatun. Daga muna wa ɗaliban wannan makaranta barka da dawowa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓar muna abin da muka gabatar a watan Ramadana na ibadu, kurakuranmu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Ubangiji ya sanya mun yi Ramadana a sa'a, kuma Allah ya maimaita muna Ramadana shekaru masu tarin alkhairi da albarka, muna cikin ƙoshin lafiya da wadata da kwanciyar hankali. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Wannan masallacin na Darul Hadis wanda ya gina sa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ubai subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafar mu baki ɗaya. Ɗaliban wannan makarantar da muke wannan karatun da su, ina muku addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarku albarka. Duk abin da kuke nema na rayuwa, Allah ya shiga cikin al'amarin ya sauwaƙe ya ba ku shi. Abin da kuke jima tsoro kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ku. Mu da muke zauwa mu zo mu yi karatun, muna roƙon Allah ya arzita mu da ikhlasi da thabati da kuma juriya a cikin wannan aiki, ya kuma sanya da mu da ku gaba ɗaya aljanna ce makomar mu. Yau mun wuce mun wani rana ta Asabar 17 da watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shi ya dace da 4 da watan 4 in ban manta ba, haka ne, 4 da watan 16 da wancan lisahin kenan. Mu lisahin ƙasar nan 17 muke, insha Allah. Muna 4 da watan 4 miladiya 2026. Wannan shine darasi na 38 in Allah ya yarda cikin wannan littafi na Bulughul Maram na al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda mun kwana a hadisi na 323. Mun kwana a hadisi na 323, muna cikin Kitabus Salah. Muna fata Allah ya taimake mu ya sanya ladar da yake bai wa masu karatun hadisi mu ma Allah ya ba mu. Hadisin da muka karanta hadisin al-Imam an-Nasa'i ne, afwan, hadisin al-Imam Tirmizi da Ibn Majah suka rawaito sa, da al-Imam Abu Dawud, wanda al-Imam Hakim ya inganta hadisin. Shine hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda babu laifi mu ƙara maimaita hadisin sai mu ƙara gaba. Malace wa ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bayna as-sajdatayn, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa tsakanin sujuda guda biyu, wanda wannan sujudar guda biyu da ake yi a sallah rukunun ne min arkanis salah. Idan mutum ya yi ruku'i sujuda ɗaya sai ya manta da ɗaya, to zai cika ta ne, in ko ya barta to wannan raka'ar gaba ɗaya ta lalace. To ma'aikin Allah ya kasance yana cewa tsakanin sujuda da sujuda, ma'ana idan ya ɗago daga sujuda gabanin ya koma sujuda ta biyu, yana cewa Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta min. Kalmar Allahumma gfirli, masu ka ce ai kalma ce da ana ne asalin shi ya Allahu ne, shi Allahumma ya Allahu ne, sai aka mayar da shi da Allahumma, Allah ka gafarta min. Al-maghfiratu shine Allah ya sitirta ka akan wani abu da kake aiwatarwa wanda ba daidai ba, shine ma'ana abin nan Allahumma ghfirli, Allah ka gafarta min. Gafarar Allah shine Allah ya ɓoye laifinka duniya da alkiyama, ba wanda zai ga wannan laifin. Mun fahimta ko? To kuma babu wani mutum wanda yake a rayuwa wanda baya wa Allah abin da baya so, babu shi. Kuma balma sifa ce ta mutum ta cewa dole sai ya zo da abin da Allah baya so, saboda haka Allah ya halice su, walidhalika khalaqahum. Shi rikici a duniya kai abin da Allah bai so dole ne sai ka fayi. To ka dinga roƙon Allah ya gafarta maka. Sai ce kuma warhamni, Allah kai min rahama, ka tausaina, ka ji kaina, ka taimake ni a rayuwa. Wahdini, kuma Allah ka shiryar da ni tafarki madidaci. Wa afini, Allah ka bani lafiya. Warzuqni, kuma Allah ka wadata ni. Wannan hadisin rawahu al-arba'a illa an-nasa'i. Idan ka ce al-arba'a gun malaman hadisi, su ne al-imamu Tirmizi da al-imamu Ibn Majah da al-imamu Abu Dawud da kuma al-imamu Nasa'i. Amma sai ce rawahul arba'a illa an-nasa'i. Kaga shi da sa'in baya cikin da ya ce rawahul Tirmizi da Ibn Majah, sai aikin ya yawa sai ya takaita, sai ce rawahul arba'a illa an-nasa'i. Sai ce wal lafdhu li Abi Dawud, wannan lafazin na al-imamu Abu Dawud ne. Wa sahahahu al-Hakim, al-imamu Hakim kuma ya inganta sa a cikin al-Mustadrak da sai ce hadisi ne sahihi. Wanda ita ce addu'a ma'athura da aka samu daga bakin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam da take bayani akan abin da ya shafi addu'ar da zaka karanta tsakanin sujuda. To tambaya a nan, idan ya kasance liman kinka bai baka dama ba naka ka faɗi wannan kalmomin gaba ɗaya, za ka yi? Ba shakka Muhammad bin Salih al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala a sharhin da yawan littafin da na Bulughul Maram yana cewa shi liman da aka sanya, to in ya baka dama na kai kai, idan baka samu dama to ba Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma kai kai iyayenka, kada ka yarda ka zauna ba kai wannan addu'ar ba. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rataye duk wata gaba ta sallah da addu'a? Duk wata gaba ta rayuwa ta sallah, idan kai kabbara kafin ka fara karatun Fatiha akwai addu'a, kana idawa za ka karanta Fatiha, ka ida sura, ka te ruku'i akwai addu'a, ka taso akwai addu'a, ka te sujuda akwai addu'a, ka taso akwai addu'a. Ka me yasa? Saboda kad a baka dama ko kad a baiwa shedan dama na ya ribaci tunaninka da hankalinka ya samu ka samu damar yin waswasi a cikin sallah. Ko kun fahimta? Ba a yarda ba ka baiwa shedan, saboda shiru, zama shiru haka yana jayo tunani a rayuwa. Zaunawa shiru yana sa mutum ya dinga wasi a zuciya. To sai aka rabbata ka, aka ɗaure ka da azkar da za ka yi wanda kuma zai ƙara kusantar da kai ne da mahalicinka. Dama mutum ya fi kusanci ne da Allah in yana sallah. To kuma Allah ana kusanta da shi ta hanyar ambatansa. Ko kun fahimta? Allah ya dace da mu. Hadisi na gaba, wa an Anas, la la, wa an Malik bin Huwairith radiyallahu anhu, daga Malik dan Huwairith Allah ya ƙara masa yarda, yace annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yusalli. Yace shi ya ga tabbas annahu ra'a an-nabi, tabbas ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wa Malik dan Huwairith.
Ya ga ma'aikin Allah yusalli, yana yin sallah. Fa idza faragha, fa idza kana fi witrin min salatihi lam yanhad hatta yastawiya qa'idan. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kasance yana a raka'a ta wutiri, wace ce wutiri? Raka'a da kai ta farin kafin ka tafi ta biyu, ko kuma ta uku kafin ka je ta nawa? Ta huɗu. Shine ma'anar raka'a ta wutiri. Idan sallar magariba ce kenan, raka'o'in raka'a farko in ka yi ta kafin ka je ta biyu. Idan kuma sallah mai raka'a huɗu ce, raka'a ta farko da ta uku. Idan kuma sallar subahin ce, raka'a ta farin zaka je ta biyu. To manzon Allah sallallahu idan yayi wutiri, idan yayi raka'ar farin zai je raka'a ta biyu, kafin ya miƙe sai yake cewa lam yanhad hatta yastawiya qa'ida. Ma'aikin Allah bai miƙewa kai tsaye sai ya dan zauna. Ko kun fahimta? Manzon Allah sallallahu idan yayi raka'a ta farin ko raka'a ta uku, in zai miƙe tsaye to baya tashi kawai daga ɗagowar goshinsa sai ya tashi zai zabura ya miƙe. A'a, hatta yastawiya qa'idan, sai ya daidaita a zaune. Wannan shi ake kira da jalasatul istiraha, wanda malamai sun tattauna a kanta. Wanda na farin shi ne wannan hadisi, hadisi ne sahihi, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi da sauran malaman hadisi. Yana nuna shar'antar da yin wannan jalasatul istiraha wa mamu da kuma liman. Liman zai yi, kana mamu ma za su yi wannan jalasatul istiraha. To saɓani da aka samu tsakanin malamai, shin ita wannan jalsatul istiraha wai sunna ce a sallah ko kuma a'a, ba a shar'anta ta ba sai akwai buƙata? A kowace sallah in za ka yi jalasatul istiraha, ko kuma a'a, in akwai bukatuwa ce za ka yi ta? Me buƙatar? Shi da ya zama to kana gajiye ko makamancin wannan. Muhammad bin wannan Al-Fawzani alaihi rahmatullahi ta'ala, shi ma a cikin sharhin da yawa wannan littafin na Bulughul Maram ke cewa, ya ce malamai sun yi saɓani akan wannan mas'alar, sun faɗi zantuka guda biyu. Zancen farin cewa annaha sunnatun min sunani salati, yin jalasatul istiraha sunna ce a cikin sunnonin sallah, wanda Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala ya kasa a cikin sunnonin sallah a cikin littafinsa da Sifatus Salah. To shine malam ya ƙara maimaita cewa yin jalasatul istiraha sunna ce a cikin sunnonin sallah. Sai ce wa hadha huwa al-mashhur an al-imam shafii wa riwayatan an al-imam Ahmad. Yace wannan shine abin da yake shahararre sananne a mazhabar Imam Shafi'i da kuma mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, kana kuma shine fa'intar al-Imam Nawawi. Kuma da wannan ra'ayin ne Sheikhul Islam Abdulaziz bin Baz alaihi rahmatullahi ta'ala ya zaɓa ya tafi a kansa, saboda wannan hadisin na Malik ɗan Huwairith. Suna ganin cewa sunna ce daga cikin sunnonin sallah. Ma'ana yin jalasatul istiraha a sallah a fatawar wa'annan malaman daidai yake da karatun Fatiha a cikin karatun sura a cikin sallah. Yadda karatun sura yake sunna a sallah, haka jalasatul istiraha sunna ce. In har zaka iya haƙura da shi, to zaka iya haƙura da karatun sura cikin sallah. Kun gane wannan fatawar wa'annan malaman kenan. Zance na biyu daga cikin malamai, wasu na ganin cewa ba shakka ita wannan jalsatul istiraha annaha laysat bi sunnati min sunnati salati, wannan ba sunna bace daga cikin sunnin sallah. Wa innama sunnatu an yanhada ala sadri qadamaihi wala yajlis. Suka ce abin da ke sunna shine kana dago su kanka daga sujuda, to gabanin ka zauna kawai ka miƙe, shine sunna. Suka ce wannan shine sunna. Wannan kuma shine fatawar al-Imam Ibn Munzir da kuma Ibn Mas'ud sahabin Annabi, da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas. Haka suke ganin cewa wannan ba sunna bace. Abin da yake sunna shine mutum ya abin nan Ya miƙe kawai kai tsaye ba sai ya jalsatul istiraha ba. To wanne za mu ɗauka a cikin wayannan zantukan guda biyu? Malamai suka ce dai ba shakka shi dai an rawaito manzon Allah yana yi. To kuma duk abin da manzon Allah zai yi, duk da su yi ta maganganu a kai shi jalsatul istiraha, suna ganin ai sai da manzon Allah ya dan manyanta, jiki ya yi wani lokacin ya fara yin ta. Amma dai almuhim a gun malamai shine cewa kamar da shi Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala tafi akan cewa shi a fahimtarsa sunna ce. Sai dai a nan malamai irin su Uthaymin alaihi rahmatullahi ta suke ce ba shakka mutum na da zabi a kai. Duka hadisan da aka rawaito annabi ya yi wannan gaba ɗaya, ya miƙe kai tsaye kuma ya yi jalsatul istiraha. Da ka wanda kai ya fi, duk wanda kai kayi daidai, amma dai in son samu kai jalsatul istiraha kin nan shine dacewa. Wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. Jama'a, mun fahimci hadisin ko? To Allah ya dace da mu. Kana idza kana fil witr, al witr muka ce shine raka'a ta ɗaya ko ta nawa ko ta uku. To manzo Allah ya kasance baya miƙewa tsaye sai ya zauna ya dan huta. To me zaka karanta a wannan wurin? Ba wata addu'a da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana karantawa a daidai wannan lokacin, babu shi, babu ta addu'a da aka samu daga manzon Allah. Sunna shine yana kama bakinsa sai ya miƙe. Wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. Sai hadisi na gaba, hadisi mai lamba 325. Malati an Anas bin Malik radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qanata shahran ba'da ar-ruku'i yad'u ala ahya'in min ahya'i al-arbi thumma tarakahu, muttafaqun alayh. Daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qanata shahran, yayi alqunutu na wata ɗaya. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alqunutu na wata ɗaya, wata guda manzon Allah yana alqunutu. Ba'da ruku'i, bayan ya dago daga ruku'i, ba'da ruku'i, bayan ya dago daga ruku'i, yad'u ala ahya'in min ahya'il ard, yana addu'a wa wata unguwa, wasu mutanen wata unguwa a cikin ko wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Larabawa. Domin kalmar ahya ana nihin wata unguwa ne ko wani ƙauye da yake kusa da gari haka. To maza su yana musu addu'a tsawon wata guda. Thumma tarakahu, bayan wata sai manzon Allah ya tsaida. Muttafaqun alaihi. Mu karanta hadisai guda huɗu, sai mu zo mu ƙara nasu a gun malamai magami za su ba mu. Wali Ahmad wa Dar al-Qutni nahwahu min wajhin akhar. Al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi irin wani kwatankwacinsa da al-Imam Dar al-Qutni, sai dai ta wata huska daban. Sai ya ce wazada, sai ya ƙara, amma fi subhi, ya ce amma kaga sallar asuba, falam yazal yaqnut hatta faraqa ad-dunya. Maza Allah bai gushe ba yana yin alqunutu sai da ya bar duniya. A ruwayar al-Imam Ibn Dar al-Qutni, annabi bai gushe ba yana yin alqunutu a sallar asuba duk subahi sai da Allah ya masa rasuwa. Sai ya ce kuma wa anhu, har yau daga Abdullahi, daga Anas dan Malikin, annabi sallan kana la yaqnutu illa idza da'a liqaumin. Yace manzo Allah bai taba yin alqunutu face sai ya wa mutane addu'a, au da'a ala qaumin. Idan aka ce da'a lahu ay bil khairi, da'a alaihi, da'a lahu alaihi bil shar. Kalmar da'a lahu shine awa mutum addu'a ta alkhairi, kun gane? Amma addu'a alal insani, addu'a lil insani ta alkhairi ce, addu'a alal insani ta sharri ce. Addu'a kala biyu ce. Akwai addu'ar da za a maka ta alkhairi, ta Allah shi maka kaza, ya maka kaza, ya budo maka, ya ƙara maka kaza, ya kasuwanci, ya sanya wannan addu'a ne lil insani. Kuma akwai addu'a alal insani, shi da kuma a tan mutum Allah shi wargaza mutum shi kaza da kaza, mun fahimta? Ta sharri kenan. Ina ba ta mun fahimta. Ashe alqunutu ana yin ta ba don ba sai na abin nan sai sharri kadai. Alkhairin ma ana yi mutum addu'a, a kira sunansa, Allah ya masa albarka cikin sallah, ba laifi ba ne. Sai ya ce to kana la yaqnutu illa idza da'a li qaumin. Manzala bai kasance ba yana yin alqunutu face sai ya wa mutane Addu'a au da ala qaumin, ko sai ya roƙa musu Allah azaba. Sahahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya rawaito sa. Wa an Sa'ad bin Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu qala qultu li abi ya abati innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya kai baba, kai kai sallah bayan manzon Allah sallam, kai sallah bayan manzon Allah ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma kai sallah wa Abi Bakar da kuma kai sallah bayan Abubakar Siddiq wa Umar wa Uthman wa Ali, duka wa'annan mutanen guda huɗu. Ka dibi irin rahama da Allah ya masa. Shi Tariq al-Ashja'i ya ce babansa kayi sallah bayan manzon Allah, kayi bayan Abubakar, ma'ana kana rayi manzon Allah ya ba da sallah, bayan rasuwar manzon Allah Abubakar ya fara sallah kana nan, ya huce Umar ya zo kana nan kai sallah bayansa, Usman ya zo kana nan, Ali ya zo kana nan, khulafa'ur rashidun gaba ɗai kai sallaci sallah baya gare su. Sai ce to ga tambaya ta, afakanu yaqnutuna fil fajr? Dan Allah ka gayyi min, wai shin suna yin alqunutu a sallar subahin? Qala, sai ya ce ai bunayya, ji da kyau kai ɗana, ya ce muhdathun, wannan bid'a ce, kirkiro ta aka yi, manzo Allah baya yi. To sai mu ɗauki wannan hadisan guda huɗu, sai mu duba, sai mu auna a mizani na malaman hadisi. Idan muka ɗauki hadisin farko, hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Anas ɗan Malik hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, kana al-Imam Muslim ma ya fitar da hadisin. Hadisi na biyu, hadisin Imam Ahmad ko da al-Imam Daraqutni, hadisi ne wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam Daraqutni, sai dai kuma ya fitar da shi ta hanyar Ja'far dan Abi Ja'far, afwan, Abi Ja'far Ar-Razi, daga Ar-Rabi' bin Anas, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Lafazin ma zala Rasulullah yaqnutu fil fajr hatta faraqa ad-dunya, wannan maganar al-Imam Malik ne, amma gun al-Imam Daraqutni ba haka ya kasa ba. To sai dai malamai suka ce wannan hadisi na cewa manzon Allah bai gushe yana yin alƙunutu ba a sallar subahi sai da bar duniya, suka ce hadisi ne da'ifi saboda illa guda uku. Hadisi ne da'ifi saboda illa guda. Hadisin farko da makaranta hadisi ne sahihi, hadisi na biyu hadisi ne da'ifi wanda Imamu Ahmad ya kawo Darul Qutni. Miye illolin? Suka ce illar farin, a cikin rijalikin hadisin akwai Ja'farur Razi, Abi Ja'farur Razi. Suka ce shi Abu Ja'farur Razi, inji malamai sun tattauna a kansa, suka ce asalin sunansa shine Isa bin Mahan, sunansa Isa ibn Mahan, wanda al-Imamu Ahmad da al-Imamu An-Nasa'i sun yi maganganu a kansa, suka ce laysa bil qawi, in ana zancen hadda to ba a sa lissahi shi dan ƙwaƙwalwa ta ba ta ja, zai iya rikicewa. Ku ji magana ta farin Abu Zar'a yake cewa shaykhun yahummu kathir, tsoho ne wanda yana da wahami. Kusan wahami ai ko? To yana dan kamo wasu labarai wanda ba haka nan ba, suna da abubuwa na shige mai cikin juna. Da haka tunda aka samu wahami tare da shi, kuma ga hadisin Imam Bukhari, to sai ka auna, in ga hadisi sahihi ga hadisi da'ifi, to hadisi da'ifi aje shi ake yi. Kun gane maganar Ibn Hibban da ya zo akan maganar shi Isa bin Mahan, sai ya ce yuhaddith bil manakir anil mashahir, ya ce mutum ne wanda ya fi yawan kawo labaran ƙarya ko kuma abin da yake abin kyama akan abin da ya zamanto sananne gun malamai. Al-Imam al-Hafiz, wanne ne ke da al-Imam al-Hafiz? Ibn Hajar al-Asqalani. Da kaji an ce al-Imam al-Hafiz aka shiru a hadisi, mutum guda ne a duk duniyar hadisi, Ibn Hajar al-Asqalani. A cikin littafinsa at-Taqrib ke cewa saduqun, mutum ne mai gaskiya, amma sayyi'ul hifzi, haddasa ba ta zauna ba, mutum ne haddasa ba ta zauna ba, da haka yana iya gayin abin da ba haka dan ba. To kaga an samu illa ta da wa rawin hadisi. A magana ta biyu, shi kansa Ar-Rabi' bin Anas da ya karanto hadisi daga Anas dan Malik, Suka ce saduqun lahu awham, mutum ne mai gaskiya amma kuma akwai wahami tare da shi, yana yawan mantuwa. Haka al-Imam al-Hafiz ya ce a cikin littafinsa at-Taqrib. Ibn Hibban yake cewa, ya ce mutane na taka tsantsar game da maganarsa, duk abin da zai kawo to ana taka tsantsar, saboda yana dan réseau kinsa yana dan wani lokaci ana samun su or connect or réseau connection sai zaman to ba ta kafte da kyawu, sai ya faɗi abin da ba haka nan ba. To kuma illa ta uku suka ce saboda ya ci karo da hadisin al-Imam al-Bukhari da hadisin Imam Muslim. To duk hadisin da ya ci karo da hadisin Imam al-Bukhari da kuma hadisin al-Imam Muslim, to wannan hadisin watan sabkar da shi ake yi, sai a janye shi gehe. Ina fatar mun fahimta, saboda bai kai matsayin su ba. Rijal ya saboda ya saba malaman sun zama to sun fi siqa. In dai ga mutum mai thiqa wanda an yarda shi ne saman ɗari ya magana, to in aka samu wanda shi an yarda shi amma kuma haddasa ta zauna ba, to ba a dokar sa. Ina fatan mun fahimta. Hadisi na uku da muka ambata shine hadisin har yau shi kansa, hadisin Anas dan Malik cewa kana la yaqnutu illa idza da'a liqaumin aw da'a ala qaumin. Manzo Allah bayin alqunut, bayin bai taba yin alqunut ba ce sai ya mutane addu'a ta alkhairi ko ta sharri. Wannan hadisi in ji masu ce hadisi ne wanda Ibn Khuzaima ya fitar da shi, wanda ya fitar da shi ne daga hanyar Sa'id dan Abi Aruba daga Qatada dan Anas, daga Qatada daga Anas dan Malik, wanda isnadin hadisin sahihi ne. Sai dai amma wannan magana tana magana ce akan alqunut ta annawazil, domin alqunut kala biyu ce. Akwai alqunut ta annawazil, kuma akwai alqunut haka saddan da za a yi. Me qunut na nawazil? Shine wani abu ya sabuko, wata musiba, wata annoba ta tinkari al'umma, to sai a maida ma mai sama al'amarinsa, saboda babu wani abu da ya gagari shi Allah. La ya'jizuhu shay'un, ba wani abu da gagari Allah subhanahu wataala. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shi yake sama da bayinsa. To tunda haka ne, in abu ya gagare ka kai dan annabi Adam, to kasancewa akwai wanda bai gagare shi ba, shine Allah subhanahu wataala. To in aka zo irin wannan al'amarin, sai ka danka wa Allah al'amarin, sai shi maka maganin sa. Mun gane ko? To me ma'anar ma alqunut? Kalmar alqunut a gun malamai na lugha, idan aka ce alqunut, ta da ma'ana da dama. Ana cewa alqunut ay dawama ala ta'a, mutum ya dawama akan da'a. Ana cewa alqunut dogon tsayuwa, tulul qiyam. Ana cewa yin shiru, ana cewa addu'a. Kuma shine mafi shahara a cikin ma'anoninta a lugha, cewa addu'a wa ake da alqunut. Amma gun maluman fikihu suka ce ita alqunutu hiya du'a fi salati qa'ima, shine mutum yayi addu'a a tsaye a cikin sallah, mutum yayi addu'a a tsaye a cikin sallah. Ina fatar mun fahimta. To kuma wata mas'ala ce mai girman gaske gun malamai. To yaushe ake yin alqunutu? Idan kafin ruku'i ko kuma bayan ruku'i? To mu riƙe wanda mas'alar makarantu, hadisi na gaba za mu tattauna akan ta. To ya ce manzo sallam, hadisin farko da makaranta, yad'u ala ahya'in min ahya'il ard, yana addu'a, yana yin alqunutu. Kun ga ala ta zo ko? Yana musu addu'a ta mi? Ta sharri, ta wata musiba. To me ya faru? Manzo Allah sai yake ma larabawa wannan addu'a ta musiba. Al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malamai irin su Ibn Hisham a cikin sirarsa sun kawo kissar cewa wata rana ma'aikin Allah ya aika mutum 70 cikin dan wata biyan buƙata, kuma ana ce musu alƙurra, makaranta ne, wasu gogaggu gangararru ne, alarammomi na azo da na kecere ni. Manzo sallan ya aika su don wata bukatarsa. To suna tafe, sai wasu mutanen unguwa guda biyu daga cikin Banu Sulaim da ake cewa Ri'lun da Zakwan, unguwar Ri'il da unguwar Zakwan a kabilar Banu Sulaim, sai suka tare wa'annan mutanen guda 70 da manzon Allah ya aika. Sun tsaya a wata rijiya da ake cewa Bi'ru Ma'una, Bi'ru Ma'una.
Sai wa'annan sahaba suka ce mu fa ba gunku muka zo ba, ba mu fito ba don mu yaƙe ku, mun fito ne don mu biya wata buƙata da manzon Allah ya aike mu da ita. Suka ce ina, mu kuma ku muke nema. Sai suka yaƙe su, suka kashe wa'annan mutanen guda 70 gaba ɗaya. To a kashe mutum makaranta alƙur'ani, kasan duk duniya ba mutum mai kima da daraja a wajen Allah sama da makaranci alƙur'ani, babu. In aka ce wannan makaranci ƙur'ani ne, to duk duniya babu wanda za a kamanta shi da shi a rayuwa. Ko kun fahimta? Yanzu ka dibi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kusan dukkanin su huffaz ne, kowane mahaddaci ne galiban. Amma akwai mutane da manzon Allah yake ji da su saboda wani abu da Allah ya masu, shine ga Qur'anin ya zauna kuma ga daɗin sauti. Ga Qur'anin su Abu Musa al-Ash'ari, Qur'anin ya zauna musu, wanda fa in ana sallah, sallah ake yi fa manzon Allah yana bayyana karatu, sai ta makale masa, ya rasa gaba, ya rasa yi gaba. Annabi yayyaye ya ƙara gaba ya kasa. Ana sallamewa ya juya ce ina Abu Musa al-Ash'ari, tasawwar, ina Abu Musa al-Ash'ari? Ya ce ya annabin Allah gani. Ya ce baka fahimci abin da nake ni baka taya ni mana. Ya ce wallahi manzon Allah na fahimci kana buƙatar fatihi, amma kamar na kasa, waye ni a ce na maka fatahi ya Rasulullah, matsayina bai kai ba. To kaga in annabi zai juyo ya kalla ya ce ina Abu Musa al-Ash'ari, to duk ina sauran sabon jama'a da Allah duk suna nan. Me yasa ya keɓance sa? Saboda annabin Allah yana ji da shi a bakin Alƙur'ani mai girma. Kowane mutum annabi yana ba sa matsayinsa ne. Akwai wanda su in aka zo zancen fiqihu to su ake magana. Da an ce fiqihu sai annabi kira su Mu'azu ake kira. In dai magana za a yi ta fiqihu, mas'ala a tattauna, to ba a kira su Abu Musa, su Mu'azu ake kira. Da an ce gado kuma su Zaidu ake kira, ba a kiran kowanne. Ko kuma ita kowane sahabi da inda da irin baiwar da Allah ya masa, kuma kakare da ta wani, kai da taka shi ma da tasa, kai kana da bukatuwa da nasa, shi ma yana da bukatuwa da naka, kowanne na da bukatuwa zuwa ga na wani. To shi kuma manzo Allah sai Allah ya tattara gaba ɗaya, sai Allah ya mika masa duk abin da kake takama da shi. To manzo Allah ubanka dai a wannan ɓangaren. Ta amma dan Allah ne ka ce mu'jiza ta alqur'ani sai yake makalle ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To da aka shewa manzon Allah mutum 70 cikin mahaddata alqur'ani, to fada annabiyyu alaihim shahran fi salatil ghadat, sai manzon Allah zaman tana musu alqunut tsawon wata guda, sai da aka yi wata guda kwana 30 ma'aikin Allah yana jibga alqunutu, kwana 30 aka yi. Ina fatar mun fahimta. Yace wa zalika bad'ul qunut, to a nan ne fa manzon Allah ya fara yin alqunut a rayuwa. Yace nan ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yin alqunutu a shekara ta 4 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya faru ne a shekara ta 4 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yace a can da baya ba a alqunutu. To kuma daga cikin akwai hadisai suka zo suna bayyana irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta na alqunutun kanta. Akwai hadisai suka zo suna karantawa, suna karanta addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu, daga ciki har da tsinuwa. To kaga abin da zai sa duk tausayin annabi, annabi ya ce Allah ya tsine ma wani, ka san wallahi al'amarin yami ya girmama. Shi la falaqal ja'akum ne rasulun min anfusikum azizun ne alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To amma duk da haka ma'aikin Allah ya musu alƙuta ta wata guda. Ina fatar mun fahimci hadisin. To mu dawo kan mas'alar ta hadisin cewa sallar alqunut sallar subahin, wanda mun taso mun tarar da kakanni da iyaye, Allah ya ji kansu ya gafarta musu kuma Allah ya ba su ladan niyya, suna yin alqunutu a duk bayan sallar subahi, wanda har yanzu kai har gobe akwai masallacin da aka yi sallar subahi sai ayi alqunutu. Haka ne? In aka zo sallar subahi da mun galiban in aka zo subahin wa shamsu ce da wadduha, ba ka ba ne, galiba ita ce ake karantawa. In an karanta wa shamsu a raka farin can wata lokacin a canza a karanta saboda da abin nan da halata ko wadduha. Wannan babu laihi, ba illa bace. To ana tattauna mas'alar shin yin alqunutu sunna ne duk kullum In aka zo sallar subahin a tattauna ayi alqunutu. To shine wannan sahabin Sa'ad dan Tariq al-Ashja'i ya tambayi babansa, yace: "Ya manzon Allah, kai ka fa kai sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai sallah bayan Abubakar, kuma kai sallah bayan Umar, kai sallah bayan Uthman, kai sallah bayan Ali, mutanen da duk duniya babu mai daraja su a rayuwa da uga kwata manzon Allah, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, duk duniya ta yarda ta sallama ba a ta mutane masu alkhairi a duniya kamar wa'annan ba. Kuma duk san ka da addini sun fi ka ƙoƙari, kuma duk imanin ka sun fi ka imani, kuma duk ilimin ka sun fi ka ilimi. Don su ban malamin su ba su da shamaki tsakanin su da wa? Da manzon Allah. Su ba su da shamaki tsakanin su da annabi. Annabi yana faɗa suna sauraron sa, kuma sun annabi yayi a gaban su. Sai da fa manzon Allah sallallahu ya ba su sallah ta shekara kusan 13 fa. Shekara 13 aka yi manzon Allah yana limancin su sallah farilla. Kuma babu inda manzon Allah ya tafi wanda su ba su je ba. In babu Abubakar to akwai Umar anan, in babu Umar akwai Usman anan, in babu Usman akwai Ali, ko kuma duka Allah ya haɗa su guda. To sai ke tambaye su, tunda kayi rayuwa da wa'annan mutanen, to shin suna yin alqunutu bayan sallar subahi? Sai ke cewa muhdathun, ai amarun ne mubtadi'un fi dini, wannan fa kirkiro shi akai a cikin addini, babu shi a cikin addini. Amma ana a dage a dawwama yin alqunutu duk sallar subahin, a ce sai an yi alqunutu, a zo kaga an yi sugum ba a ce komai ba. Ya ce wannan bid'a ce, bai ma cikin musulunci, e kirkiro shi aka yi. Ba fa ne faɗa ba, sahabin annabi ne wanda ya ga manzon Allah ido da ido ya faɗi wannan maganar. Wanda wannan hadisin Ibn Khuzaima ya fitar da wannan hadisin, hadisi ne sahihi inji malamai. Sannan kuma malaman hadisi guda biyar sun rawaito sa. In aka ce malaman hadisi guda biyar, ka ɗauka al'imamu Ahmad ɗaya, al'imamu Abu Dawud biyu, Annasa'i uku, Tirmizi huɗu, Ibn Majah biyar, duka sun fitar da hadisin. Banda afwan, banda Imamu Abu Dawud, shi kawai ne bai kawo wannan hadisin ba. Abu Dawud bai kawo wannan hadisin ba, amma Ahmad ya kasa, Nasa'i ya kasa, Tirmizi ya kasa, Ibn Majah ya kasa. Kuma sun ba sa lambar hadisi ne sahihi in Ibn Khuzaima yace hadisi ne ingantacce. To sai mu tattauna anan a mas'ala ta gaba. To ya zamu ɗauka wannan, ya zamu ɗauki wannan magana ta cewa yin alqunut ina ta samu asali? Ce ko da za a samu cewa annabi ya yi alqunut a sallar subahin, to irin wannan ne, domin babu wata sallah da aka keɓace cewa dole sai a wannan sallar za a yi alqunut, babu ta. Ita alqunut ana ta ne inda alhaja, gun buƙata. Kuma ita addu'a ta alqunutu kamar da masu tabbatar ana yin ta ne bayan an dago daga ruku'i. To a nan ne malamai suka tattauna irin alqunutu da ake a cikin azumi, irin alqunutu da ake yi cikin azumi ana yin ta ne bayan ruku'i ko kuma kafin ruku'i? Na'am, ba a yadda muka saba bai, ka san mu yadda muka saba yi ana yin ta ne bayan an dago daga ruku'i, wanda wannan ya saba ma fa'intar malami magabata cewa alqunutu ta watan Ramadana ana yin ta ne kafin a tafi ruku'i. Wannan shine ya tabbata a sunna. Kun gane? Alqunut ta watan Ramadana kafin ruku'i ake yi, amma ta annawazil in wani abu ya sabka to ita ake yi bayan an dago daga ruku'i, kuma za a yi ne da za a daga sauti ne ma musu dinga cewa amin, liman zai daga sautinsa. Ina fatar mun fahimta. Kuma babu bambanci cewa ce wannan azhar ce ko la'asar ce ana asarta karatu, a'a, in dai sallah ce to za a yi ne a daga hannu, kowa za a daga da liman da mamu za a daga hannun kuma a yi addu'a ana cewa amin. Wannan shine tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a mun gane wannan ko? Allah ya datar da mu. Na'am.
A cikin mas'alar cewa a yi gangamin cewa za a yi alƙunutu, wannan shi ma wata bid'a ce muhdatha, baya cikin addini. Magana ta gaskiya, a ce a yi sanarwa a ɗora saman istaci ana gayyatar mutane, hata kai yanzu har da mata ke yin alƙunutu, wannan wallahi bid'a ce, ba fa addini ba ne. Idan za a yi alƙunutu, abun da yake sunna shi ne kowane masallaci na khamsu salawat, kawai liman yana ida sallah, malam Jabir, kai sallah ka daga hannu kawai mun kana ka fara yin addu'a, ba a ga mutane za mu yi alƙunutu. Kun baita balatana a zo da kamera a ɗauka abin nan, wane ya yi addu'a da abin ya zama to cuwa-cuwa da kasuwanci, ba fa addini ba ne ake yi. Magana ta gaskiya, inda za mu faɗa wa junanmu gaskiya, wannan ɗabi'ar da Ahlus sunna mu suka shiga tare da wasu daga cikin 'yan bidi'a, na race da Allah cuwa-cuwa ce ake, ba addini ba ne ake yi. Ta kai yanzu ma in za a yi alƙunutu sai an zo an kai maga, sai an gayyato gwamna ko wani mai matsayi, sai a ce a zo za a yi alƙunutu. Wa annabi ya taɓa gayyatowa za a yi alƙunutu? Ba wani hadisi. Kawai bukatuwa ce, an shiga cikin wani yanayi. Ai liman mai hankali ne shi, ba liman jagora ne nawa na al'umma. An shiga cikin wani yanayi, to zaka dubi yanayin halin al'umma ka da ƙasarka, sai kai akwai buƙata sai kai kawai. Amma yanzu ba ta kai har kuɗi fa ake rarrabawa don ayi alƙunutu. Sai a rarraba kuɗi, sai a ce ayi alƙunutu, ko kuma a'a, in ka gayyato aka zo aka yi alƙunutu a masallacinka, to sai a baka kuɗi. Ta kai yanzu an ƙara silka abubuwan da wasu bidi'o'i shine har da yanka ake yi. Wannan tsakani da Allah ba addini ba ne. Muna kira da masu wannan ɗabi'ar, wallahi kawai tsantsar tsagwaron san son rai ne kawai malam, ba fa addini ba ne. Da aka bid'a ne a gayyaci mutane wuri na musamman a ce za a game wuri kaza, rana kaza, lokaci da za a yi alƙunutu, bid'a ce. A biye sunna, kowane liman a unguwarsa yayi alƙunutun ta wadatar, shi kenan. Ko kun fahimta? Wannan shine addini. Kuma dama ai fa ana yi ne fa dan a burge wasu al'umma fa. Eh, a saboda a birge wasu al'umman ne manufar. Shi yasa ga galiban fa wai kada a ɗauki cewa wannan gangamin da ake ta a cikin jihohi shine ki, a'a, wallahi akwai bayin Allah ta ƙarƙashin ƙasa suke addu'a, Allah ke kare al'umma. Amma galiba abin da ke bayyana mutane cuwa-cuwa ce ake fa. Malam fa hahoda ake yi wa kai kan kuɗin alƙunutu, hahoda ake yi. Na rantse muku, hoda hahoda ake yi. Malami ya ci kwala dan uwan shi malami saboda kuɗin alƙunutu. To kai aiki ba lalace ba. Na akwai inda garin da aka zo ana alƙunutu saboda an yanke shanu, wani bai samu ba, wani malami ka dai gane kawai cuwa-cuwa ce ake. Ita kanta gwamnati daman so ake da abun nan, amma in za a yi to kowa ya ji tsoron Allah. Ai ba al'ummar kaɗai wacce ake yi. In ana son akwai bukatuwa zuwa ga Allah, babban al'amari shine islahun nafsi. Kowanne ya gyara tsakanin shi da Allah. A matsayin ka na shugaba, kaka zalunci kowa. Kan dan ƙasa talaka ya kwana da haushin ka matsayin ka na shugabansa. Ko kuma da kada ke a ci kuɗin ƙasa, ku fara gyara kawunan ku, kowa ya zan nagari. To in aka zan nagari, na rantse muku da Allah, idan jagori suka zamanto nagari, ko ba su yi addu'a ba, to Allah yana karbawa. Abin da ya kamata Allah na yi wa al'umma. Idan jagora ya zan nagari, jagori suka zamanto nagartattu, ko ba a yi addu'a ba, Allah yana karɓa. Hadisi ne ingantacce na manzala cewa mutane guda ku addu'ar su Allah baya mayarwa. Daga ciki wanda ke buɗe, wanda ya wuni da azumi, in yi addu'a Allah yana karbawa. Na biyu, shugaba adili, shugaba kansa adali. Ba dole ba sai ma ita ba inda Allah ya ce dole sai malami zai yi addu'a Allah ya karɓa. Manzon Allah ne wani ya hito zai tafi umra, ya ce masa kai min addu'a. Annabi ya ce ina barin addu'a, ai masa addu'a. Ko kuma da to a duk duniya akwai wanda ya fi manzon Allah sanin Allah? Akwai wanda ya fi manzon Allah sani da ake addu'a? Babu. Amma annabi ya ce kai min addu'a. Kazan kawai adali, kazan nagartacce, mutunan kirki. Mata na tare da zaman to mutunan kirki, amma fa ba yadda za a yi a yi zalunci. Ku daure wa zalunci gaskiya kuma ku ce ku yi addu'a Allah shi karɓa, bai yiwa. Shi yasa shawara wa wannan shugaban nan, mu gyara zuwa zukatanmu, mu zamanto mutanen kirki.
To Allah zai mana maganin al'amarin da ya fi ƙarfinmu a rayuwa. Kuma ba illa ba ce don wani abu ya tunkaro a ce jama'a a yi addu'a, kuma haƙƙi ne kowa ma ya addu'a, ba sai an ba ko dala ba. Ita ba a addu'a a ce a ba da kuɗi, ba a yi. Musulunci bai karantar ba don za ka addu'a a ba da kuɗi. Waye za ka maka addu'a? Kanka ne fa za ka yi wa addu'a. To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya dace da mu, Allah ya sa mu gyara. Malai ce wa anil Hasan bin Ali radiyallahu anhuma, daga Al-Hasan dan Aliyu, Allah ya kara masa yarda. Mas'alar ta, afwan, mas'alar ta kusan ƙarshe ne wanda mun faɗa ba a nan, game da yin taso alqunutu bayan ruku'i ko ba bayan abin nan, kafin ruku'i ko bayan ruku'i. Daga cikin malamai akwai su karanta cewa duk inda aka yi ta yayi, duk inda aka yi, ko kafin ruku'in ko bayan ruku'i, suka ce duk inda aka yi wannan abin ya wannan yayi. Saboda an tambaye shi Anas dan Malik akan alƙun take cewa kafin bayan ruku'i, amma al-Imam al-Bukhari yayi fitar da babi mai zaman kansa a cikin littafinsa, ya sanya masa al-qunutu qabla ar-ruku'i wa ba'du, addu'a binan yin alqunutu gabanin ruku'i da kuma bayansa. Ashe kowanne ana yi, sai dai abin da ya tabbata shi alqunut na nawazil ana yi ne bayan ruku'i, amma kuma nan cikin azumi da ake yi ana yi ne kafin tafiya ruku'i. Wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu, ubangi subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wanye lahiya. Mas'alar alƙunutu bayan sallar subahi mun tattauna akan ta, muka ce abin da ya tabbata shine cewa babu wanda taɓa yin alƙunutu cikin sahabban annabi a bayan sallar subahin, babu dalili. Daka iyayenmu da kakanninmu ku yi haƙuri, ku rabu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba. Sai hadisi na gaba, an al-Hasan bin Ali radiyallahu anhuma, daga al-Hasan dan Aliyu, Allah ya kara masa yarda, qala, ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aikin Allah ya sanar da ni, ya koya min kalimatin, wasu kalmomi, aquluha fi sala aquluhunna fi qunutil witr, da zan dinga faɗan su a cikin alqunutu na witiri. Ashe alqunut ana ta a cikin witiri in ba za a yi. Wani kalmomi ne su ne? Allahumma hadini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Malati rawahu al-khamsa wa zada at-Tabarani wal Bayhaqi wa la ya'izzu man adaita. زاد النسائي من وجه آخر في آخره وصلى الله على النبي. وللبيهقي عن ابن عباس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا دعاء ندعو به في القنوت من صلاة الصبح، وفي سنده ضعف. Wannan hadisin daga Al-Hasan ne dan Aliyu dan Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karantar da ni wata kalmomi da zan dinga fada cikin alqunutu cikin sallata a wutiri. Daga cikin su shine Allahumma hadini fi man hadaita, ya Allah ka shiryar da ni cikin wanda ka shiryar da suwa. Watan ka nemi shiryar Allah malam. Duk duniya ba wanda ke shiryarwa wanda ba Allah ba ne, babu. Da mutum yana shiryar da mutum, da Annabi Ibrahim ya shirya da babansa. Da mutum yana shiryar da mutum, da Annabi Nuhu ya shirya da ɗansa da matarsa. Da mutum yana shiryarwa, da Annabi Lutu ya shirya da matarsa. Da mutum yana shiryarwa, da manzon Allah sallallahu ya shiryar da amminsa Abu Talib. Amma innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To ka nemi Allah shiriya. To me ma'anar shiriya? Shi ne Allah ya datar da kai akan as-siratul mustaqim. Aikin alkhairi baka baya maka wuya. Shari'a ce ta Allah mutum ya rayu baya jin wuyar yin aikin alkhairi.
Wallahi akwai bayin Allah da malam ko sallar subahin wallahi ba sai an tayar da su ba, babu wani rebe da suke sanyawa. In ko zai duk gajiyar duniya in ya kwanta, in lokaci yayi wallahi sai ya falka. Kana ganin wannan abin zane? Shari'a ce daga wa? Daga Allah. Akwai wanda shi Allah ya taimake shi duk ranar Litinin zai iya yin azumi, duk tsananin zafin da ake yi ko bulaguro zai yi baya jin daɗin ya ajiyewa. Kana ganin wannan abin zane? Shari'a ce ta Allah. Akwai wanda duk kuɗi in dai abu ne za a yi wa Allah aiki, ko nawa ne zai iya fitarwa ya bayar dan awa Allah aiki. Kana ganin wannan abin zane? Shari'a ce ta wa? Ta Allah. To ka nemi Allah ya shirka cikin bayinsa da Allah ya shiryar. Tabbas akwai bayin Allah da Allah ya shiryar da su, Allah ya taimake su suna kan as-siratul mustaqim. To kai ma ka roki Allah. Shi yasa Allah ya sanya ta addu'a da mutum zai dinga yi a so 17 a guni, ihdinas siratal mustaqim. Kana cewa Allah ka dora mu akan tafarki magidaci. Wani ne as-siratul mustaqim? Shine at-tariqul mawsud ila al-jannati, hanyar da in ka kama ta sai aljanna. Akwai abin da fi wannan daɗi? A ce ga wani hanya in ka kama sai aljanna. Yanzu misalin dan kasuwa, duk dan kasuwa ba abin da yake da buƙata kamar a ce wanga abu in ka saye shi to duk dala tana jayo dala. Ba haka ba ne? Kaga shi ne buƙatar duk dan kasuwa. To buƙatar duk mai imani shine samu shiga aljanna. To ka roki Allah ya shiryar da kai, ya dora ka a hanyar da ya dora bayinsa da za su shiga aljanna. Allah ka dora mu akai. Wa afini fi man afaita, Allah kuma ka bani lafiya cikin ka warkar da cikin wanda ka warkar. To miye al'afiya? Lafiya a duniya kuma da alkiyama. Domin al'afiya kinnan kala biyu ce malam. Akwai al'afiyatu fi duniya, kuma akwai al'afiya fil akhirah. Akwai lafiya warkarwa a duniya, lafiya a duniya, kuma akwai lafiya a kuna alkiyama. Wacce ce lafiya a duniya? Shine Allah ya baka ikon yin ibadar, ka samu guzuri da lafiya. Ka san rashin lafiya jidali ne. Malai suke cewa as-sihhatu tajun ala ru'usil asihha la yaraha illa al-marda. Ita lafiya wani kambu ne akan masu ita, ba wanda ke ganin kimarsa da mutunci sai wanda bai da ita, wanda ke bai da lahiyar. Wanda bai da lafiya ya fi kowa sanin kima da daraja da ita lafiyar. Yanzu ba ga mutum ba ne zai farwa Niger ya tada jirgi sai Tunisia saboda mi bincikan lahiyarsa. Aka ce lafiya uwar jiki ko babu mai hushi da ke sai wanda zamanto sakare sakare shushushu. To al'afiya a duniya, Allah ya baka lafiya ya zamanto kana iya ka tashi kai ibada. Yanzu ka dibi akwai wanda fa sallama daga zaune yake yi, kai kuma sai Allah ya taimake ka kai a tsayen lafiyar kenan. Wani ba ma bai ma iya daga zaunan, kwanta ya kwanta. Shi yasa duk halin da kake ciki to ka gode wa Allah. To Allah ka bani lafiya cikin waɗanda ka baiwa lafiya. Lafiya kuma alkiyama shine Allah ya sitirta ka, ya rufa maka asiri, ka samu dacewa da hurul ini cikin aljanna. Babban lafiyar kenan. Wa tawallani fi man tawallaita, Allah ka jibinci al'amari na cikin wanda ka jibinci al'amarin su. Ma'ana Allah ka shiga cikin al'amari na tsumu tsumu irin yadda ka shiga cikin al'amarin wasu bayinka. Kasa in Allah ya ce maka, in Allah ya ce mutum amin ko Malam Jabir, ko ƙasa mutum ya doka sai ya samu kuɗi. Eh, in Allah ya ce maka amin, ka san akwai mutane da in Allah ya musu oke ta wuyarta ne, Allah ya ce maka is okay kawai shi ne ke da wuya. Amma akwai mutanen da fa zaka kawai ƙasa ce fa ƙasa, sai ga Allah ya kadarta nan ce zai kuɗi. Wallahi abin da an bar yayin shi an daina abun nan yana da shi, bai wuce ya sai shi dala 40 40, kuma sai Allah ya ce to dole kowanne jika 10 za a sayar da shi, kuma shi na da ɗa miliyan 10. Lissafi ya lalace. Ai kaga wannan shine aminkin Allah. To Allah ya shiga cikin al'amari ka, duk abin da ka shiga ciki to kar a ga wallan ka cikin sa, kada ka kai kunya ciki, shine jibinta. Shi fa in Allah ya jibinci al'amarin mutum, inna la nudi'u ajra man ahsana amala. In Allah ya jibinci al'amarin ka to baka tozarta rayuwa, wallahi ba a ganin bayan ka. Duk yadda za a yi to sai an kale ka, sai a ta mamaki ya aka yi. Allah ne ya ce maka is okay, kuma is okay ne shike da an kare. To shine ma'ana wata wallani Fi man tawallaita, ka jibinci al'amarin cikin wanda ka jibinci al'amarin su. Allah ka jibinci al'amuran mu. Wa barik li fi ma a'taita, Allah ka sanya min albarka cikin abin da ka bani, duk abin da ka bani Allah. To abubuwan da Allah ya baka suna da yawa, a gangar jikinka kadai baka ya kilge su. Allah ya baka ji, to Allah ya sanya maka albarka. Albarkar ji shine ka dinga sauraron alkhairi. Allah ya sanya maka albarka idanu ka dinga kallon alkhairi. Ya sanya maka albarka kafafu ka dinga tafiya wurin alkhairi. Shine albarkar ai. Ai kun baita shine albarkar malam. To kuma iyali da Allah ya baka, Allah ya sanya maka albarka. Ka san daga cikin abun da in mutum ya yi rashin sa'a na rayuwa bai samu dacewa ba a ciki, to sai kasance wanda ke rayuwa a gidan kusa ya fi salama, shi ne mata ta gari. To in Allah ya sanya matarka albarka ko, to wala sai ka ƙara ma Allah godiya. In dai Allah ya sanya mata albarka, to sai ka ƙara godiya. Kuma ga yara, kaga yara masha Allah an taso, Allah ya sanya musu, kaga ga ta fa wala Allah shekarun ku guda ku ka tsoye ta ba kaɗan ba, amma tana ihtirami ka, tana girmama ka. Duk duniya kai ne daular ta, ko kuma ta kai ne fa daular ta. Wannan ba karamar sa'a bace fa a duniya. Allah ya baka, ko Allah ya baka mata ka cikin musifar ƙaunarka, to kai dace a duniya. To Allah ya sanya maka albarka cikin abin da ya baka. Karatu ne, Allah ya sanya masa albarka. Yanzu ka yi malamai magabata, sai ka tar da mutum duka gaba ɗaya littafan da ya karanta gaban malamai ba su da yawa, amma kuma aikin da ya suna da ɗimbin yawa. Albarkar karatun kenan. Diba al-Imam al-Bukhari, duka Imam al-Bukhari bai shekara 30 ko irin rubutar Sahih al-Bukhari ba, bai shekara 30 ba. Albarkar karatun kenan. To in kuɗi ne kuma sai Allah ya baka wadatattu, ka ji ka wadata da abun da baka kyashin na kowa, kuma za ka iya yin aikin alkhairi da kuɗinka. To shine albarka. Ga kuɗin wane ya fi ka kuɗi, amma ka fi shi morewa, wallahi albarka ce. Ka sa akwai wanda yana da kuɗi amma bai morewa, babu albarka cikin su. Ai duk kuɗin da baka ci ba, ƴaƴanka ba su tabbata miya albarkar su. Kai ga ka da kuɗi Allah ya jibga maka, kuma kai baka ci ba, ɗiyanka ba su ci ba, to ina albarka take? Wai ga ana ci, ga a ci mai kyau, a sha mai kyau, kuma sai ga ana taima annabi salati, albarka tana ƙara ƙaruwa. Shi yasa wallahi duk in zaka ai ba abin da ya kai kyawun mai kuɗi ko kamar ya hada da addini. Ma ajmala dunya, ma ajmala ad-din wa dunya idza ijtama'at. Allah ya hada mana dukkanin guda biyun baki ɗaya. Yace waqini sharra ma qadaita, Allah ka tsare ni sharrin duk abin da ka hukuntar. Duk da lokaci ya riga yayi, mu kwana a nan, mu yi haƙuri insha Allah. Sati mai zawa sai mu dora akan wannan karatun in Allah ya kaddara muna. Muna fatan Allah ya dacar da mu. Akwai sanarwa guda ɗaya, wannan karatun na Bulugul Maram insha Allah za a dinga sanya sa a gidan rediyo Sarauniya a duk ƙarfe 10 safin ranar Lahadi insha Allah. Za a dinga sanya karatun a rediyo Sarauniya duk ƙarfe 10 safin ranar Lahadi in Allah ya kai mu na rai. Muna fatan Allah ya dacar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.